Kafin mu fassara huɗuba, muna magana da ranar da ake fita ranar masu ciwon hawan jini. Likitoci suna kira ga mutane su rinka zuwa ana gwada su. Amma idan an gwada ka an ɗora ka akan magani, ka rinka bi domin lafiyar ka tafi komai. Da lafiya ake ibada, lafiya ake neman kuɗi, lafiyar nan da ita ake neman komai. Matsalar wasu mutane ba sa son a gwada su, silently kuma sai ya kashe su, ko ya kawo musu illar da wataƙila likitan ma sai dai ya zura idanu ya gani kawai. Saboda haka ake kira a kan masu wannan matsala su rinka zuwa suna gwaje-gwaje, kuma in an gwada ka an baka magani, ka rinka sha, saboda da ilimi ake aiki ba da kawa. Ma mutane suna watsar da abubuwan da aka gaya musu kuma su rinka shan wasu magunguna da ba su da ma'auni na gargajiya. Ba cewa muke maganin gargajiya ba abin nan ba ne, amma magunguna ne waɗanda ba su da ma'auni a ma'aunan da ya kamata idan ba an sa musu ilimi a ciki ba. Kuma babu shakka dukkan asalin magungunan daga abu ɗaya suke, daga itatuwa ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mutane da su. Amma manzo Allah ya ce ai dukkan wani itace yana da magani, yana da guba a cikinsa. Zaka in baka iya sarrafa shi, wataƙila gubar ta rinjaye ka ta maka illa. Saboda haka ana kira ga mutane dan da suke da irin wannan, an ce ga ranar sunan ko gobe ne, ranar masu hawan jini, Allah ya sauke. Hudubar mu kuma wa'azi ce ga mai hankali, wanda yake da hankali zai wa'azantu, wanda Allah bai masa hankali ba yadda ka iya da shi, ko ya ji ba zai iya wa'azantuwa ba. Saboda haka hudubar wa'azi ce, tana tunatar da kai wannan duniya ba za ta tabbata ba, halin da take ciki bai tabbatuwa. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai, mamallakin ranar sakamako, wanda ya faɗa a cikin littafinsa, shi ne wanda ya halitta ku, a cikin ku akwai kafirai, a cikin ku akwai muminai. Allah shi ne ya san abin da kuke aikatawa, kuma mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Ya faɗa a cikin littafin har yanzu, shi ne wanda yake suranta ku a cikin mahaifar mahaifiyarku ta yadda ya ga dama. Ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi Allah, wanda yake shi ne gagaro mabuwayi kuma mai hikima. Muna shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya. Allah kai ne Ubangijinmu, mu bayinka ne ya Allah. Alheri duka gaba ɗaya na wajenka, sharri babu shi a gunka ya Allah. Babu mafaka, babu wata gurin ɓuya, dole sai komawa gare ka ya Allah. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawanka ne, manzanka ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, tare da mutanen gidansa, da matansa, da iyalansa, da zuriyarsa, da sahabbansa, da dukkan waɗanda suka bi shi gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce tsira. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa mafita. Wanda ya dogara da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku bayin Allah, mafificin wa'azi shine wanda ya amfanar, ya kuma tsawatar, kuma aka tsawatu. A yau dai mutane aiki suke yi, babu hisabin da za su karɓa a wajen Allah. A gobe kuma hisabi ake karɓa, babu wani abin da za ka aikata. Aikata alheri domin ka karɓi hisabi mai kyau. Duniya gaba ɗaya wani zamani ne ɗan ƙanƙani, lahira kuma wani fage ne mai tsawo na har abada. Sa'o'i ne na dare da kuma sa'o'in rana su kuke ƙirgawa, wanda kuma su suke ƙarar da rayuwar da kake tafiya a cikinta. Yau gari ya waye, a'a 7 ta yi, a'a 10 ta yi, shi kenan wunin ya tafi, daren ya zo, shi kenan 9 ta yi, 10 ta yi, shi kenan haka gari ya sake wayewa. Waɗannan awoyi da kake ta yawo a tsakaninsu suna ƙarar maka da rayuwa ne. Ya kai ɗan adam, kai karan kanka fa kai ne kwanakinka na rayuwa.
Duk ranar da wuni ya wuce, to wani sashin jikinka ya tafi, domin ajalinka ne ke karatuwa. Mu dai muna cikin wani lokaci ne da yake wucewa na dare da rana, kuma ajalinmu wannan lokacin yake ƙara raguwa, yake tauyayuwa. Sannan kuma akwai wasu ayyuka da muke aikatawa, ana kiyaye su, ana rubuta su, ko mun sani ko ba mu sani ba. Sannan kuma mutuwa za ta zo fuju'a ba tare da ka sani ba. Duk wanda wato ya shuka alheri ya kusata ya girbi abin da yake da kwaɗayi na alheri. Wanda ya shuka sharri ya kusata shi kuma ya girbi sharri da nadama. Malamai masu tsoron Allah su ne jagorori, fuqaha'un malamai su ne masu jagorantar mutane cikin ibada. Zama da su kuwa alheri ne da ƙarin alheri. Ya kai mutum musulmi, ka zamanto cikin waɗanda suke kwana da gode ma Allah akan ni'imar da ya yi ma. Ka wayi gari muhimmancin al'amarinka babu kamar ka gode ma shi Allah, shine hanyar aikata aiki na gari. Ka kwana kana jin tsoro daga rafkana, a ce baka tuna Allah ba ko baka sauke wani wajibi da Allah ya ɗora maka ba. Ka wayi gari kana mai farin ciki saboda ka samu falala da alheri da rahamar Ubangiji don abubuwan da ka aikata cikin dare. Shi mumini baya aikata wani aiki na alheri don riya, kuma baya barin wani aiki na alheri wai don kunyar idon mutane. Yana wofantuwa a ɗakinsa shi kaɗai domin ya ribantu da ayyuka nagartattu a cikin ɗakinsa. Yana cuɗanya cikin mutane ta hanyar aikinsa ko kasuwancinsa ko tafiye-tafiyensa domin ya san abubuwa da za su raka shi zuwa sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Majalisinsa kuwa dama majalisi ne na waɗanda suke masu bin Allah. Ya fi kwaɗayin cewa zama da fakirai waɗanda ba su da komai a hannunsu ko mulki ko dukiya shi ne ya fi soyuwa a gare shi, tunda suna tuna Allah, sama da majalisinsa da yadda yake da mawadata masu kakaci da kuma abubuwa munana. Ya kasance shi wanda bai shirya ba ya kasance daga cikin waɗanda yake burin gafara, amma kuma baya aikata aiki na gafara sai dai aikata aikin sabo. Tsawon burinsa ya dame shi a cikin zuciyarsa kuma bai iya cika shi ba. Ya rayu da dogon buri a kai kuma bai tsaya ya aiki ba, sannan ya ribatu da ribantuwa irin ta shaiɗan. Idan an bashi wani abu kaɗan a duniya bai iya gode ma Allah saboda ya saka buri a zuciyarsa. Idan Allah ya jarabce shi kuma da hanawa baya iya haƙuri, sai ya fito ya ta surutan da ba su kenan ba. Yana kallafa ma kansa wasu aiki na wahala wanda ba a umarce shi da yin su ba, ba su amfanarsa duniya, ba su amfanarsa lahira, amma yana ɓata ma kansa lokaci. Yana kuma tozarta manya-manyan al'amura waɗanda Allah ya ce ya kyautata su, kamar sallah da sauransu. Yana son salihai amma baya aiki irin na salihai. Yana ƙin masu munanan aiki amma kuma shi ɗaya ne daga cikin masu aikata munanan aiki. Idan zai yi sallah ko sujjada baya cikawa. Idan ya zauna baya zaman da ya kamata a cikin sallarsa. Idan zai yi roƙo kuma ya dinga haɗa ka da Allah kenan, yana magiya don kwaɗayin abun duniya, amma ya kasa bauta ma Allah da yake ba da komai. Idan an tambaye shi ya dinga jinkiri kenan, ba zai iya ba da amsa cikakkiya ba. Idan zai yi zance ku ya dinga muku rantsuwa kenan, alama ce ta munafukai wanda zai yi ta rantsuwa akan abin da ba shi kenan ba. Idan kuma ya rantse din ba zai iya cika rantsuwar ba. In an masa wa'azi bijirewa yake. In ka yabe shi sai ya ji daɗi, amma in ya saba ma Allah kai masa magana sai ransa ya ɓaci. Yana maka kallo irin kallo na masu hasada a lokacin da kake gaya masa Allah. Yana bijirewa bijirewa na waɗanda suke da gillu a cikin zukatansu. Baya magana da alheri sai dai ya faɗi sharri. Duk wanda bai mallaki harshensa ba zai yi nadama ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya shiga mashiga ta masu munanan ayyuka sai an tuhume shi a wannan duniyar, ballantana lahira. Duk wanda ya abota da ma'abota mummunan aiki ba zai kukuta ba. Duk wanda ya abota da salihan bayan Allah to zai ribata. Mumini yana aikata aiki ne a matsayin tsarkake aikin zuwa ga Allah. Wanda duk ya tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai ba shi lada, ladan da ake rubanyawa.
Qur'ani yana cewa duk wanda ya kasance yana ƙaunar gamuwa da Allah to ya aikata aiki salihin aiki, kada kuma ya shirka da Allah ko da mutum ɗaya a cikin aiki. Babu wani mutum guda a cikin mu face baƙo ne a wannan duniya, dukiyarsa kuma aro aka bashi, shi ko baƙo kullum zai wuce garinsu, abinda aka ba da aro kuma dole za a mayar da shi, zuwa ga Allah ne makoma take. Ubangijinmu yana faɗa, tsarki ya tabbata gare shi, yana cewa lalle a gare mu ne majuyarsu take, kuma a kanmu ne yi musu hisabi ranar tashin alkiyama bayan mutuwa. Ya kai bawa, ka kiyayi wanda yake kallon ka a kowane irin hali ka kasance, kuma kallonsa bai kasance ba illa face yana kallon dukkan motsinka da dukkan ayyukanka da maganganunka. Ka tsarkake abin da ya ɓuya ba wanda ya sani sai Allah, ka tsarkake shi, domin shi Allah yana da sani akan abin da yake tunanin zuciyarka. Allah ya kewaye komai da iliminsa, kuma ya ƙididdige komai da ƙididdigarsa. Madalla da mutumin da ya yi gaggawa da wannan ƴar rayuwa gajeruwa, ya rayar da rayuwarsa ta lahira wadda ita ce makomarsa mai tsawo. Ubangiji yana cewa haƙiƙa ya rabauta wanda ya tsarkake ransa, kuma ya ambaci Allah sannan ya yi sallah. Wasu kuwa bal ba haka ba, Allah ya ce sun zaɓi da rayuwar duniya ne, amma Allah ya ce ita lahira ita ce tafi alheri kuma ita ce tafi wanzuwa. Ya ku bayan Allah, duniya dai mayaudariya ce, kuma ta iya yaudara ƙwarai da gaske, tana yaudara kuma ta iya shirya makirci. Kana zaton tana tsaye guri ɗaya, amma kuma ta tafi. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi, kuna rayuwa har lokacin da mutuwa za ta zo ma ɗayan ku sai ya rinka cewa a dawo da shi, zai aikata aiki na gari cikin abin da da bai aikata ba. Allah ya ce ba haka ba ne, wannan kalma ce kawai wadda kake faɗi, kuma bayan ka babu abin da yake sama da kai sai tudun ƙasar kabari, haka kuma za ka zauna har zuwa ranar da za mu tayar da kai mu maka hisabi. Ya kai matashi mai jin ƙarfin jiki, wanda baya jin mutuwa kusa da shi ko rashin lafiya, ribanci wannan rayuwar taka kafin tsufa ta riske ka. Ya kai tsoho mai hankali, kana da lafiya, ka ribanci lafiyar kafin rashin lafiyar tsufar ya ci kuikuye ka. Dukkan mu dai da matasan da tsofaffin, kowa gurin Allah zai koma tabaraka wa ta'ala, kuma kowa da aikin da ya aikata za a yi masa hisabi a ranar tashin alkiyama. Ina haɗa ku da Allah da ku yawaita tuba tun kafin musifar mutuwa ta afkowa kowa. Ubangiji ya ce, ya kai ɗan adam, babu shakka kai mai tsaurin kai ne, amma kuma dole sai ka gamu da Ubangijinka ba yadda ka iya, komin girman kanka. Ina tsoratar da kai, ina tsoratar da kai, na kuma rantse da Allah, idan Allah ya suturta maka akan zunubi sai kai tsammanin yafe maka yayi, amma lokaci kaɗan zai kama ka. Wanda duk ya san Ubangiji to zai so Allah, wanda duk ya san Allah zai so shi. Wanda ya tuna ni'imomin Ubangiji na duniyan nan da yake cikin su, to kuwa zai yi ƙoƙari domin samun ni'imar lahira kada ta kubce masa. Wanda ya san haƙiƙanin duniya mai ƙarewa to zai guje ta. Wanda ko yayi imani da lahira ya san cewa tabbatacciya ce, zai yi tanadi domin ita. Wanda ya tuba daga zunubansa, daga takaitawarsa a cikin aiki cikin ibada, Allah zai karɓi tubansa. Ubangiji yana cewa waɗanda ba su tuba ba, waɗannan su ne azzalumai. Kuma ya sake faɗi yana cewa shi Allah shine mai karɓan tuba daga bayinsa, kuma yana yafe musu daga munanan ayyukansa, kuma Allah ɗin ya san abin da suke aikatawa. Ya kai bawa, kai ma kanka lissafi da hisabi a lokacin da ka zama ba kowa sai kai kaɗai a cikin ɗakinka, kai ma kanka hisabi, ka yi tunanin tashinka daga wannan duniya zuwa lahira, kuma ka sani cewa lallai ranka ka yi ƙoƙari ka yaƙe ta a wajen aikata aiki na gari, ka haƙurtar da ita, ka ba ta haƙuri ta yi ɗa'a ma Allah, ka sanar da ita cewa duniya ba ta isan ɗan adam sai ya gamsu kawai ya yi haƙuri da abin da ya samu. Ka hana wannan rai ɗin bin abin da take so. Babu shakka wanda dai haka ya samu arziki kuma ya yi ma ransa hisabi, sannan ya rabauta kuma ya yaƙi ransa. Ya rabauta haƙiƙa wanda ya cika haƙoƙin Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ba da waɗannan haƙoƙin kamar yadda suke. A duk lokacin da ranka ta yi kasala wajen aikata aikin alheri, ka zarge ta, ka aibanta ta domin ka dawo kan aikata aiki na alheri. Duk lokacin da ranka take son wani sharri, ka rinjaye ta, ka hana ta wannan aiki. Mai hankali shine wanda yake yi ma kansa hisabi kafin wani ya masa hisabi, kuma yake yin aiki saboda bayan mutuwarsa ya amfana da wannan aiki ɗin.
Gajiyayye kashashe ko taɓaɓɓe asararre shine wanda yake bin son zuciyarsa kuma ya yi buri akan Allah abin da ba zai faru ba, wanda kuma wannan ba imani ba ne da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Imani shine abin da ya tabbata a zuciya kuma sa'an nan gabbai suka gaskata ta wajen aikatawa. Duk wanda sallarsa ba ta hana shi aikata aikin alfasha ba, zina ko shan giya ko shaye-shaye ko munanan ayyuka ko liwaɗi, sallarsa duk ba ta hana shi ba, ba abin da za ta ƙara masa wannan sallar sai nisa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Babu mai kiyaye sallah guda biyar a lokutan su sai mumini wanda ya san kima da darajar ita wannan sallah ɗin, kuma yana ƙaunar ladanta a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kai bawa, yaushe ne wai zaka tuba zuwa ga Allah? Yaushe ne zaka bar munanan ayyuka? Yaushe zaka daidaita akan yi ma Allah da'a tabaraka wa ta'ala? Ya wanda ya yaudara da fitintunun duniya yake shiga cikin fitintunu iri daban-daban. Ya wanda duniya ta yaudare shi bai iya ma ganewa ba. Ya wanda ake ma wa'azi amma baya karɓa. Baka lura da waɗanda suka tashi daga wannan duniya sun bar duniyar ne ba wai don suna so ba. Faɗakar da kanka, ka farkar da kanka daga baccin da kake ciki, ka faɗakar da kanka daga irin kurakurai da kake aikatawa na ayyuka ko na harshe ko na magana. Ka tuna ranar barin ka duniya, maka tuna ranar da ‘yan uwa suke ban kwana da kai cikin likkafani kana kwance. Wato rayuwa ta ja zamani kuma har zamanin ya ƙare, amma kuma baka toshe ƙofofin ɓarna da istighfari da tuba ba. Ya wanda firgita ta masa yawa idan ya mutu saboda ya ƙi aiki na alheri, ana zuwa a firgitar da shi a cikin kabari, a bashi tsoro, a tayar masa da hankali, kuma ba zai samu kwanciyar hankali ba. Babu ‘yan uwa, babu dukiya, babu mulki, babu kowa, babu kuma mai taimakon ka, kuma ga tsoro, ga kuma rami, ga duhu. Ya hasara ga wanda ya yi garaje waɗannan abubuwa suka kubce bai yi tanadi ba. Ya hasara ga wanda mutuwar ta halarto shi bai bar waɗannan ayyuka ɗin ba. Ya rikirkicewa mai saɓo a cikin kabari ta yadda ba zai samu taimako ba. Ya baƙin cikin waɗanda suka ƙi yin aiki. Ya hasara akan bayi. Ko bayan Allah, tafiya tana da nisa, guzurin kuma ɗan kaɗan ne. Bayan mutuwa babu abin da zai amfane ka, dukiya ba za ta amfane ka ba, ‘ya'ya ba za su amfane ka ba. Kuma sannan a cikin kabari babu aboki, sannan babu wani wanda zai taya ka hira sai aikinka da kai. Qur'ani yana gaya maka yana cewa ya ku masu imani, kada fa dukiya da ‘ya'ya su shagaltar da ku daga barin Allah. Ku ciyar daga abin da muka azurta ku tun kafin wato ajalinku ya zo ko mutuwa ta zo muku. Ku rinka nema a wajen Allah cewa a muku jinkiri zuwa ga wani ajali na musamman. Kuma a wannan lokacin zaka ce zaka yi sadaka kuma zaka zamanto cikin salihai. Ubangiji ya ce ba na jinkirta ba wata rai idan ajalinta ya zo, hasali ma zan baka labari ne ga dukkan abin da ka aikata. Ya ku bayan Allah, ina yi ma kaina wasiya, kuma ina yi maku wasiya da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wani wuni da za a dawo da ku zuwa ga Allah, sannan za a cika ma kowace rai abin da ta aikata, ba za a zalunce ta ba. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai tsira a bisa manzanka tare da sahabbansa da alayensa da dukkan waɗanda suka bi shi cikin biyayya har zuwa ranar sakamako. Allah ka sanya mu cikin masu tuna ka, masu gode maka, masu haƙuri. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu tuna ka da yawa, masu gode maka, masu haƙuri. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu tuna ka da yawa, masu gode maka, masu haƙuri. Allah kai mana arzikin shiriya. Allah ka ɗora mu akan jin tsoronka. Allah ka sa mu zamanto kamammu kamilai, ka ba mu wadata ya Allah ta zuci. Allah ka taimake mu akan ibadar da za mu yi da gode maka ya Allah da kyakkyawar ibada, ka taimaka mana ya Allah. Ubangiji ka so imani zuwa gare mu ya Allah. Ka adonta zukatanmu da imani, ka kiye mana kafirci ya Allah da fasikanci da sabo. Ka sanya mu cikin shiryayyu, ka sanya mu cikin shiryayyu ya Allah. Ka kashe mu muna musulmai zuwa gare ka, ka riskar da mu wato muna cikin salihai. Allah kai mai afuwa ne karimi, kuma kana son afuwa, kai mana afuwa ya Allah. Ya Allah kai mai afuwa ne karimi, kuma kana son afuwa, kai mana afuwa ya Allah. Allah ka sanya aljanna ta zamanto makoma a gare mu ya Allah. Ubangiji ka taimake mu kada ka taimaka a kanmu. Allah ka taimake mu kada ka taimaka a kanmu ya Allah. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka domin kai ne mafificin masu kiyayewa. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka domin kai ne mafificin masu kiyayewa.
Allah ka suturta tsiraicinmu ya Allah, ka amintar da tsoronmu ya Allah, ya rayayye, ya dawwamamme tsayayye. Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci, ka tsarkake zukatanmu daga munafurci, ka tsarkake harsunanmu daga ƙarya da giba da annamimanci ya ubangijin talikai. Muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jihar tamu ta Gombe da kuma Najeriya a gaba ɗaya Allah. Ya ubangijin talikai, muna roƙonka ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu wato azabar wuta. Ya Allah muna roƙonka. ‘Yan uwa musulmai, ku yawaita da yin addu'a akan matsalar da take faruwa a jihar Maiduguri da sauran gurare. Lalle babu shakka abubuwan ba su da daɗin ji, amma mutane su yawaita addu'o'i da faɗan alheri. Abin da ya samu ɗan uwanka kana ganin kamar ba zai zo maka ba, idan fa ba a yi sa'a ba sai ya same ka a lokacin da baka tsammani. Yawaita addu'o'i ya Allah akan wannan. Allah muna roƙonka ka ba mu abu mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa.